الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, cikin yardar Allah kamar yadda aka saba dukkanin mako cikin karatunmu na wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudil A'yan, wanda mukhtasar ne na harshagin malami Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari rahimahullah, wanda har zuwa yanzu muna nan a cikin wannan babi na abin da ya shafi rafkanuwa a cikin sallah, wato sujudu sahwi, wanda kuma cikin yardar Allah yau da rasul mu shine na 78. Da fatan Allah ya datar da mu kuma ya karɓa mana, ya datar da mu duniya da lahira. To muna kan bayani dangane da abubuwan nan guda shida da Malam ya gaya mana, saboda abin da Malam ya ce mana, rafkanuwa a cikin nafila kamar rafkanuwa ne a cikin farilla, sai dai a wurare guda shida, wanda a nan ne ake samun bambance-bambance. Na farko, karatun Fatiha, karatun sura, sirrantawa da bayyanawa, ko daɗe a raka'a, da kuma manta wani ɓangare daga cikin rukunai in ya tsawaita. Waɗannan su ne guda shida kawai da suke kawo bambanci a dangane da rafkanuwa a ɓangaren abin da ya shafi farilla ko rafkanuwa a cikin nafila. Domin yi bayani dangane da abin da ya shafi mantuwa a Fatiha ɗin, da kuma abin da ya shafi batun maganar ina tsammanin to har ma dai maganar sirrantawa, bayyanawa, duk waɗannan da mun yi. Za mu tashi wa man qama ila thalithatin fi nafila, wanda ya miƙe zuwa ga raka'a ta uku a cikin nafila. Nafila kamar da aka sani raka'a biyu ce, babu laifi kamar sallah ta dare mutum ya tashi ya yi ya jera ta, saboda haka yi mata sallama ta ƙarshe. Amma dai kamar yadda dai muka sani dai ita nafila dai raka'a biyu ce, biyu sallama, biyu sallama. To sai ya zama na mutum sai ya zarce zuwa ta uku ya miƙe, kuma nafila yake. Fa in tadhakkara qabla aqd ruku'i, mala ya ce idan ya zamana ya tuna kafin ya kulla wannan ruku'u, raja'a wa sajada ba'da salam, to ya dawo ya sujjada bayan sallam, ma'ana ya dawo ya zauna kenan, ba zai wuce ba, ba zai zarce ba. Wannan batu ne na maganar nafila yake yi, raka'a biyu zai yi, sai kuma ya yunkura zai tafi ta uku. To amma yana yunkurawa sai tunani ya zo masa, kai ashe ba ta uku ba ce, ba uku zai ba, biyu ne. To kafin ya kulla wannan ruku'un sai ya tuno, to kawai sai ya dawo, sai raja'a ya dawo. Me wani hukunci ya hau kansa a sahwi rafkanuwa? Sajada ba'da salam, sai sujjadan nan guda biyu bayan ya yi sallah, shikenan ya gyara sallarsa. Wa yana qada thalitha, amma idan ta kasance sai ya kulla ta ukun, ta ukun ta kullu, tamada, mala ya ce ya sabu zarce kawai, ya zarce. Wa zada rabi'a, ya ma karo ɗaya ta zama guda huɗu. Yanzu ta zama huɗu, tunda ya riga ya kulla, ya kulla a ta uku, to ya ci gaba kawai. In dai nafila yake to kare da ya zauna. Abinda zai yi, ya daɗa ƙaro guda ɗaya, tunda dai ba nafila rakawa uku in dai ba shafa'i da wutari ba, babu wannan. To da haka sai ƙaro ɗaya sai ta zama huɗu. Wani hukunci ne ya hau kansa a nan kuma, tunda yanzu ya yi guda huɗu? Wa sajada qabla salam, mala ya ce sai sujjada kafin sallama. Waccan wadda bai riga ya kulla ba aka ce ya koma, ita zai sujjada ne bayan sallama. Wannan kuma wadda ya riga ya kulla ta, Har aka ce sama mata yar uwa su zama su huɗu, to nan kuma sai ya sujjada kafin sallama. Bi khilafil farida, wannan duk fa sabanin sallah ta farilla ne malam ya ce, fa innahu yarji'u, domin zai dawo ne mata ma zakara, duk sanda ya tuna to dawowa zai yi. Me hukuncin sa? Wa yasjudu ba'da salam, sai sujjada bayan sallama. To wannan dama zai kawo mana ko malai yana kawo mana bambanci tsakanin wato rafkanuwa a sallar nafila da rafkanuwa a sallah ta farilla. To shine ya kawo mana waɗannan don mu daɗa ganewa waɗannan masail guda shida da ya magana, to su ne yake warware mana ɗin. Idan a farilla ne to ga hukunci, idan a nafila ne ga hukunci, amma a sauran abubuwa duk za su tafi kai ɗaya ne. Abin da ya faru da kai a nafila hukuncinsa daidai yake da abin da ya faru da kai a cikin sallah ta farilla, shi ma hukuncinsa ɗaya ne, ba wani bambanci. Wannan shine ma'ana. To mala ya ce cikin sharhi ya adi anna musallin nafila, cewa mai yin sallar nafila idza qama ila thalitha, idan ya miƙe zuwa ga ta uku, tazakkara qawla ruku'i, sai ya tuna kafin ya ruku'u, fa innahu yarji'u ila julusi, to sai ya dawo zuwa ga zama, wa yasjudu ba'da salam, sai kuma ya sujada bayan sallama. Wa in tazakkara ziyada, amma idan ya tuna wannan daɗin da yayi ba da aqdar ruku'i, bayan ya riga ya kulla ruku'u, fa innahu yatamada, to a nan sai ya sabu zarce, wa yakmilu arba'a, sai ya cika ta ta zamanto guda huɗu, wa yasjudu qabla salam, sai ya sujada kafin sallama. Yace bi khilafil farida, wannan da a sabanin farilla ne kenan, wanda yake yuridu annahu idza zada raka'atan, idan ya ƙara raka'a fi salatul farida, a cikin sallah ta farilla, fa innahu yarji'u mata ma tazakkara, a duk lokacin da ya tuno to sai ya dawo kan wannan abin da ya bari, wa yasjudu ba'da salam, sai kuma ya sujada kafin sallama. Ina fatan mun gane. Masha Allah, abin yana da sauƙi. To sai mu tsallaka kuma na gaba. Mala ce man nasiya rukunan, wanda ya manta rukuni minan nafila, a cikin nafila, mai rukuni? Yace kan ruku'i aw sujud, kamar misalin ruku'u ko kuma sujjada. To sai manta ya bar rukuni, wala mai tadhakkara, bai tuna ba, hatta sallama, har sai da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wadala, kuma hakan ya tsawaita, an dan jima, an jima da yi, wataƙila ma ya shiga sha'aninnukansa, to sai ya tuno cewa kai, ashe fa da yake yana sallan nan a nafila bai ruku'u ba, ko kuma ya ce bai fai sujjada ba. To tunda abin ya tsawaita, mala ya ce fala i'adata alaihi, babu mai komi a kansa, wato ma'ana ba zai dawo ya ƙara mayarwa ba. Bi khilafil farida, amma fa sabanin sallah ta farilla, fa innahu ya'iduha abadan, har abada sai ya mai da ita. Idan a sallah ta farilla ce aka biyo shi, to fara abada ana nan ana bansa sai yayi gyaran. Amma idan sallar nafila ce ya zama na cewar ya bar ruku'u ko ya bar sujjada kuma abin yayi tsawo, ma'ana kun ga idan bai yi tsawo ba to kun ga kenan za a shigar za a gyara. Amma in ya tsawaita ya shiga kacaniyarsa, wata kilma na ce yana ta cinikayya, to wannan idan a nafila ne to shi kenan ba matsala, an ƙyale shi. Amma idan ba a nafila ba ne, a farilla ne, to wannan ko da ya tsawaita kuma komun tsawon lokacin har abada, in ji malam shi ne ce abadan, kamar yadda Bahaushe yake ba ce har abada. To da haka har abada ana bin mutum. Shine malam cikin sharhi ya ce anna musallin nafila, mutumin da yake sallan nafila, idza aqalla rukunan min arkaniha, idan ya datse wani rukuni daga cikin rukunanta, kan ruku'i aw sujudi, kamar misalin ruku'u ko sujada masalan a kwatance, wala yatazakkara, bai tuna ba, hatta sallama, har sai da ya sallama wa dala, kuma ya tsawaita hakan, fa innahu la i'adata alaihi. Wala ya ce babu komai akan wannan. Li'anna zalika waqa'a minhu ala wajhi nisyan, domin hukuncin da ya hau kan lamarin wannan ya afku ne ta fuskar mantuwa. Bi khilafil farida, amma sabanin sallah ta farilla, fa innahu idza nasiya rukunan, Domin cewa shi idan ya manta rukuni min arkaniha, daga cikin rukunanta, wala ya tazakkara, bai tuna ba, hatta sallama, har sai da ya sallama, wa qala, kuma ya tsawaita, fa innahu ya'idu abadan. Wannan har abada sai ya mayar, sai ya daidaita, sai ya daidaita. Allahu a'lam. Mala Allah ya ce, malam ya ce Allah ne mafi sani. Dan haka idan dai kamar yadda na ambata mana a baya, shi duk mutumin da ya zo ke sallah, ko kuma duk wannan hukunce-hukunce, a yi sallah, a yi azumi, a yi haji, a yi waye, magana ake da mutum mai daraja guda uku. Na farko ya zama na musulmi ne, na biyu ya zama baligi ne, na uku ya zama mai hankali. To tunda da hankalin mutum kuma kwakwalwarsa na aiki, zuciyarsa na ɗamfara da wannan abin da yake, don haka yana lissafawa. Rafkanuwa za ta iya zuwa maka, za ka iya mantuwa, na manta ne kaza, na manta na yi kaza, to amma sai aka hutar da kai ga hanyar da za ka bi ka saita ka gyara, kuma kai shi kenan sallar ka kuma yanzu ta saitu kuma ta karɓi da yardar Allah. Ba da haka ba da sai kai ta shan wahala. Duk da har yanzu wanda ya zauna da jahilci, wanda ya ƙi makaranta, wanda yake gudun karatu, to shi duk ba zai san wannan ba. Illa iyaka idan ya samu matsalar ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu Allahu akbar, Allahu akbar, kad qamata salat, kad qamata salat. Dole ya kulla sabuwa, ya ta wahalar da kansa. Me ya ja masa? Rashin ilimi, rashin karatu, gudun karatu. Mu dinga zuwa karatu, mu dinga ilimi. Daga azumi zai kama, ka zo ka shiga azumi, kana azumi baka san hukunce hukuncen azumi ba, baka san manufar azumi ba, baka san yaya ladan mai azumi yake cika ba. To me za ka yi? Kawai kai dai za ka yi alkafara da kidaka shigege, haka za ka ke son ka yi rayuwarka. Addini ba a yin sadaka. Addini abin da yake nema sani. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Bai mu sani da kaɗaitan nan ta Ubangiji, babu wanda za a bauta da gaskiya sai shi, shi kaɗai. Waɗannan, ko kuma in ce wannan ibadar da yanzu take tunkarin mu ta azumin nan, rukuni ce mai ƙarfi daga cikin rukunan addinin musulunci. Rukuni ce, ginshiki ce babba. To in baka san manufar ba, baka san darajar ba, baka san hukuncin ba, azumin ka ta inda ya karye ko inda ya kullu ko ya kai ko bai kai ba, a ce duk baka sani ba. Dokokin da zaka kiyaye saboda abin da zai zo ya wargaza maka azumin ka. Kar ka zo ka wayi gari cikin waɗanda manzo Allah yake faɗa, da yawa su cikin masu azumi ba su da ladan azumi sai horar da cikunansu. Da yawa masu tashi su yi sallar dare, saboda haka ba su da wannan sallah sai dai horar da idanunsu. Harka ta wahala. To kar ka samu kanka cikin wannan. Ƙarya, aiki da ƙarya, maganganu na batsa, fasikanci, kalle-kallen bulofim da kalle-kallen batsa. Ga su nan mutum yana azumi yana wannan, ce yana raka dare saboda ya sauri, ko kuma a'a da an sha ruwa shi yana ganin kamar an bashi wani yanci, shi bai ma gane daraja da falalar watan ba, bai san cewar a'a duk jan kunnen da ake yi da bari-barin da ake ta yi ana ta yi saboda me? Ya ci ribar azumin. Shi mutumin banza ma a baya idan ya san azumi zai kama, to tattara nasa ya nasa yake, ya ɗebe kansa daga gaban shaidan ya yi gaba, ya tafi gaban ma'aikin Allah. To amma mutanen yanzu ko fasakan yanzu, su a yanzu suke daɗa cin buri da ɗamara. Ana azumin amma wallahi mala shi shaidanin an sa shi a mari, amma shi kuma yanzu shi ne shi wakilin wancan shaidanin. Me kenan? Me aka yi? Aikin banza. Za ka cuci kanka, za ka ƙwari kanka. Wallahi duk mai neman alkhairi, duk mai neman kansa da arziki, duk mai neman mafita, duk mai neman aljanna, duk mai neman gafarar Allah, duk mai neman matsayi da ɗaukaka, to lokaci ya zo. Lokaci ya zo. Wannan tsitsi da wannan bala'in da wannan tsadar rayuwar da wannan maganar subsidy da wannan duk wata wahala da kake tunanin yanzu kake sha, Allah ya kawo maka lokacin da zaka gaya wa Allah, amman yujibal mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Shi kadai ne wanda yake yaye damuwa da bala'i da bakin ciki, babu wani. To zo ka gaya wa Allah. An yi corona mun kore ta da me? Da wannan addu'o'in namu na azumi, Allah ya sa maka yi gaba da ita.
Maganar cashless policy aka zo nan a tattare kuɗinka a karɓe a zuba a banki, baka da katabus, kuɗinka sai dai a waya ka kalla. ₦1,000 ta yi maka wahala don miliyoyin kuɗinka. Amma da yaya muka samu? Allah ya kore mana wannan da addu'o'i. Don haka wannan lokacin dama wata Ramadan wata ne na addu'a. To mu dage mu ta addu'a, mu ta gaya wa Allah. Don haka ya zama wajibi ka san me kake yi, kar ka zo kawai sunan kai dai kana azumi amma kai baka san ma me azumin ma ya kunsa ba. Wannan shirme ne. Allah ya sauke. Malai ce man qata'a an-nafilata amidan, wanda ya yanke sallar nafila da gangan, aw taraka minha raka'atan, ko kuma ya bar raka'a daga ciki, aw sajada, ko kuma ya bar sujada amidan. Wannan duk fa yayi da ganganci ne. Dan akwai abin da karambani kawai da ganganci mutum ya dinga yin wasu abubuwa. To idan har da gangan ɗin nan idan ya aikata wannan, a'adaha abadan, malai ce har abada ya mayar, ta zama bashi. Nafila yake amma da gangan da ganganci, saboda haka sai ya bar raka'a ko ya bar sujjada, to har abada ta zama bashi a kansa. Bashin Allah ku dole ka biya, shine mafi cancanta ma da biya. Inda ka ci bashin Allah, zakata wa kanka ka biya, kar ka wasa da ita. An biyo ka wannan waɗannan hukunce hukunce, to saboda haka tabbatar lalle ka biya. Mala ya ce manufa cewa yuridu annal mutanaffal idza qata'a an-nafilata muta'ammidan, idan mai sallar nafila sai yanke nafilarsa da gangan, wa kadhalika haka nan idza taraka minha raka'atan, idan haka nan sai ya bar raka'a daga ciki, ila akhir ma qalahu al-musannaf, hadda zuwa inda shi mai wallafan littafi Allah ji kansa da rahma ya faɗa, fa innahu ya'idu tilka an-nafila abadan, har abada sai ya biya bashin wannan nafila. La'annaha, domin cewa ita qad wajabat alaihi bi shuru'i fiha, ta riga ta zamanto wajabci a kansa da abin da yake na shar'antawa a cikinta. Wala uzra lahu fi zalika, babu wani uzuri a kansa a cikin wannan. Shine wa mala ya ce wa hadhihi al-mas'ala, wannan mas'ala ihdal masail sab'a, tana daga cikin mas'aloli ne guda bakwai, allati talzimu bi shuru'i fiha, wanda suke lizimta shar'antawa a ciki. Wahiya, ga su kamar haka: as-sala, sallah, was-sawmu, da azumi, wal itikafu, da yin itikafi, wal hajji, da aikin haji, wal umara, da aikin umara, wal itmami, da ainihin wato cikawa, subhanallah, wa tawafu, da kuma ainihin wato dawafi. To ya ce wannan yana daga cikin matsaloli guda bakwai. To ma'ana tunda cikawar an biyo shi ko kuma abin da ya shafi sallah, to don haka wannan yana nan kuma zai biya. Da haka dai bashi bashi ne, bashi kuma wajibi ne a biya bashi ga wanda yake son ya zauna lafiya a cikin kabarinsa. To da yake karatun namu san za mu dakata saboda matsalar za mu tafi hutu nake nufi da hutun Ramadan. Insha Allah ta'ala sai bayan Ramadana za mu ɗaura, kuma dai a dai wannan dai babin dai da za mu ƙarasa, domin kusan shine ƙarshen littafin da abin da muke kai insha Allah. To abin da nake daɗa jan hankalinmu gaba ɗaya shine mu gane alherin nan da ya tunkaro mu, alherin nan da yake tafe na azumin watan Ramadan. Hakika Allah yana son mu, yana kishin mu, kuma yana son mu da rahama. Ma yaf'alu Allahu bi'adabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai ci da wani ya muku azaba idan dai har kun gode masa kuka yi imani? Allah baya son ya mana azaba. Duk wanda ya gan shi a wuta to shi ya so ya kai kansa wuta. Duk wanda ya gani a wuta saboda haka sakamakonsa ne. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, haka nan man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ko alkhairi ko sharri, duk wanda mutum yayi shi zai girba. Dan haka mu dage mu yi alkhairi. Allah yana son ya mana gafara. To.
To kai kuma ba, kai kuma baka son kai mutane gafara? Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sai rangwame sai afuwa, ko ba ku san Allah ya gafarta muku ne? Dukkan mu muna so. Ana jingine waɗanda ya zama da cewar ba sa magana suna gaba da junansu. Don ranar Alhamis ku duba ku gani Allah yana alfarma. Don haka a gafarta ma dukkanin mutane mumine, mutanen arziki, musulmai, Allah yana mana wannan. Wannan tagomashin mu ne. Amma duk wanda idan suka haɗu da wannan ya haɗu da wannan, wannan ya ɗauke kansa, wannan ya ɗauke kansa, kishiya da kishiya ba sa magana. A abokin aikinka ne ba kwa magana. Yanzu lokaci yayi na me? Na sulhu, na daidaitawa, na fahimtar juna. Saboda me? Saboda samun gafara. In ba haka ba, kai duk gafarar da ake yi da alherin nan duk da za a samu, to kai kuma yanzu an jingine ka, baka ciki, har sai kun yi sulhu tukunna. Manzo Allah ya ja kunne, ya ce ko da za ka kaurace wa ɗan uwanka kar ya wuce kwana 3. Duk iya rashin maganar da gaban, to kar ya wuce kwana 3. Amma za ka zo ka tarar da mata da miji wata 3 ba sa magana. To annabi ba wata 3 ya ce ba, kwana 3. Kwana 3. Da haka sai kowa ya je ya sulhu. Shi yasa ake cewa duk a gaggafarta ma juna, saboda mai waccan gafara ta Allah da ya shirya mana. Allah ya shirya mana zai gafarta mana. Watan gafara ne. Wata ne na gafara. Kuma Allah ya ce la'allakum tattaqun, don ku samu tsoron Allah. To Allah ne ya ce don mu zauna lafiya da. Shi yasa ma ya faɗa mana la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alkhairi cikin ganan nakinsa, tarurrukansa da wani zaman majalisa da ake yi, sai waɗanda suka yi umarni da sadaka, ai sadaka, ga watan sadaka, ga yawo abokinka, ga yawo mai gidanki, ga yawo matarka, ga yawo ɗanka, ga yawo kowa, ku zo ga lokacin sadaka, zo a yi sadaka, taimaki bayan Allah. Mutane na cikin tsanani, mutane na wahala, kaya sun yi tsada, kowa ya firgita da zuwan azumi. To maza, duk da dai kamata ya yi mu gane albishir ne, alkhairi ne, lokacin da za mu kori wahalar ne Allah ya kama na. Sai mu zo sai mu kore cikin yardar Allah. Allah zai taimake mu da izinin Allah. To wanda ya umarni da sadaka ya faɗa cikin wannan alkhairin. Haka shari'a, abubuwa na alkhairi, to ka zama to mai umarni da wannan. Au islahin bainan nas, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Duk wanda ka san ba sa magana, yi maza ka je ka same su, ka daidaita tsakanin su, sai ayi haƙuri. Ga rahamar Allah ta zo ta sauka. To kada ko kuma in an zo a ce da mala'iku ko rabu da su, ku ƙyale su sai sun yi sulhu. In sun yi sulhu sai a yi musu. In ba su yi wa fa, in suna cikin bala'i kenan. Allah ya sauwaƙe. Da haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Sannan abubuwa da suke ta faruwa ɗin nan na kwashe 'ya'yan mutane da ake ta yi. Ko ina jin jiya ne ko yaushe ne ma na ji an ce almajirai fa tsangaya aka je aka tattara almajirai nan wajen ko Sokoto ne, su ma an tafi da su daji. Ga makaranta a nan Kaduna an tattara wasu, su ma 'yan makaranta sama da mutum 280 da wani abu an tafi da su. A Maiduguri magana ce ake su kuma 'yan gudun hijira wanda dama sun zo irin waɗanda ake kamfin ɗinsu a tattara su wuri ɗaya, amma sun fita sun shiga su ma an yi daji da su. Kullum fa bala'in kenan. Borno, Kaduna, Katsina, Zamfara. Me maganin wannan abin? Addu'a. Addu'a. Kuma masu mulki su ji tsoron Allah, waɗanda suke harkar tsaro su ji tsoron Allah. In an ɗauke ku an sa ku, kuɗin al'umma ake ɗiba, kuɗin gwamnati ne, a baku trainer, a baku, ku sa ƙarfin zuciya, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya cancanta. Waɗannan yara ƙanana, mun sha magana a nan, cewar yaran nan fa ƙanana ko yaƙi ake fa ban da su, mata ko yaƙi ake fa ban da su, gonakai ko yaƙi ake ban da su, bishiyoyi ban da su. Amma yanzu waɗannan 'yan ta'addan kowanne ta'addanci. To ku da Allah ya ɗora ma nauyin al'umma, duk wanda ya samu mulki daga cikin maqasidin shari'a shine ya kiyaye rayukansu, ya kiyaye musu addininsu, ya kiyaye musu mutuncinsu, ya kiyaye musu dukiyoyinsu. Wannan duk wajibi ne. To amma mu yanzu kusan duk wannan su muke fafutuka, su muke nema. Allah ya sauwaƙe. Da haka dai kowa ya ji tsoron Allah.
Mu da muke nan babu abin da za mu iya musu, amma mu yi musu addu'a. Yaran nan duk inda suke, Allah ya sa su a cikin aminci. Ubangiji kuma ya kuɓutar da su, ya dawo da su hannun iyayensu. Allah ya ba iyayensu haƙuri, ya kwantar musu da hankali. Amma da girman gona an ce akwai kunyar ƙarshe. Ko ba jima ko ba daɗe, wanda da yake kitsa wannan abun da duk wanda yake wannan abun, wallahi al'azimu Allah ba zai bar shi ba, kuma sai Allah ya kunyata shi, kuma zai zo yana kaskantacce ko a duniya ko a lahira. Don haka gara ma mutum ya bari, kuma ba abin sha'awa ba ne waɗannan abubuwa. Yanzu kwanan nan ake cewa ga dattijo ɗan shekara 85 a nan ba da nisa ba daga wajen shekaru, a ce 85, a ce ya je ya sace yaro, me zai da wannan? Ya shiga halin rayuwa, rayuwa ta canja masa. Waye rayuwa ba ta canja masa ba yanzu? Ko masu arzikin su kan suna faɗa rayuwa ta canja musu, wallata na kai na ƙasa. To amma in Allah ya jarrabe ka, mai Allah ya ce kai albishir ya maka, ya ce masu haƙuri ne musu albishir. To kai baka yarda Allah wannan albishir ɗin da ya maka ba? Saboda haka babu wata wahala da ake dawwama a cikinta kamar yadda babu jin daɗin da ake dawwama a ciki. Wata rana a sha zuma, wata rana a ce a sha maɗaci. Ba haka rayuwa take. Allah ya rufa mana asiri. Za mu kwana nan insha Allah, sai in Allah ya kai mu bayan Ramadan nasihohin mu, amma na kullum insha Allah za su ci gaba da zuwa. Muna addu'a ga waɗanda dukkan su suke taimaka mana wajen gabatar da wannan shirye-shirye, ko a kafafen yada labarai ko a nan inda muke gabatarwa, kowa da kowa muna kowa addu'a, musamman kuma Nasara Rediyo. Allah ya ƙara musu nasara, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah ya taimaka musu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.